Amfanin kiss, wato sumba, a cikin jima'i, wato saduwa, a soyayya ma gabaki ɗaya. Idan kina son ki tayarwa da mijinki hankali, ya daɗe ya daɗe yana cinki ba tare da ya ƙosa ko ya kawo ba, abin da ya kamata ki san muhimmancin kiss, ki tsaftace bakin ki tas, ki samu mouth freshener ko chewing ya zama ko sweet ko abu dai da zai sa bakin ki ko da yaushe ya zama fresh, yana ƙanshin daɗi. Maza a dinga tsaftace bakin nan, dan Allah a tsaftace shi. Mouth freshener bai da tsada, a siya a dinga kuskure baki da shi time to time, ko da yaushe. Idan za ka bakin ka daɗe baka yi magana ba, sai ka wanke, ka ɗauraye shi, ka samu mouth freshener ka fesa, kai kanka za ka ji daɗi. A dinga wanke bakin nan ta saboda kiss yana da muhimmanci a soyayya. Idan kika iya kiss, to kin fa samu wani tool ne na relationship ɗinki, saboda kiss yana ƙara danƙon soyayya, yana ƙara kusanci tsakanin miji da mata. A lokacin da kike son, ko da ba saduwa zaki da mijinki ba, lokaci ba lallai ba ne wai dan ko da yaushe kina zaune da mijinki sai ya ci ki. A'a, akwai wasu abubuwa romantically na soyayya da za ku yi a gidajenku, kamar kiss. Idan mijinki ya dawo, kin san ya dawo ya gaji, kin sa masa ruwa, inda hali ki je ku yi wankan tare, ki masa tausa, ki ba sa abinci ya ci, ya relax, ya huta. Ki hau saman ƙafafunsa, cinyarsa, ki zauna kina facing fuskarsa cikin salo da kesa irin na mata. Ki sanya bakinki a cikin nasa, kina lasa a hankali a hankali har ki shiga ku haɗa bakin ga baki ɗaya. Ki samu harshensa ki haɗa da naki, ki dinga wasa da shi da naki harshen, kina wasa da shi a hankali, kina tsotson harshensa, kina tsotson harshensa, kina dawowa kan leɓɓan bakinsa, kina tsotsewa a hankali. In kika tsotsi sama, ki koma ki tsotsi harshensa, ki tsotsi saman bakinsa, saman leɓensa, ki sauko ki tsotsi ciki, ki haɗa bakin. Kar ki je wai kina kiss da mijinki kina tara yawu. Ko da yake maybe maza in kuka ga mata kuna kiss ita tana tara yawu, ko kuma ke kika ga mijinki yana kiss da ke yana tara yawu ko yana kautar da fuska, to ki tabbata fa baki da tsafta, bakin nan an samu error. Amma idan ya ji bakin kin nan fresh, yana ƙamshi, kin sha ɗan sweet ɗin nan da abu mai sanyi, bakin nan ke kanki kina jin daɗin sa, to zai tsotsa shi ma sosai. Kuma iya kiss yana ƙara kusanto da soyayya a tsakaninku. Daga lokacin da kuke wannan kiss ɗin, ba za ku san lokacin da za ku tafi wata duniyar ta daban ba. Sai dai ki ji kawai an fara kakkama ki, an fara tafiya zuwa kan nonuwanki, daga kan nonuwa an fara zuwa ƙasan cibiya, ana shafe-shafe dai, kina shafa su a hankali. Idan kina ma mijinki kiss, ki tabbata kina riƙe gefen wuyansa, ki sa hannunki haka ta baya gefensa, kina wasa da shi, kina tallafo kansa ko kuma haɓarsa, kina masa wasa. Ki sa harshenki, ki dinga wasa da harshenki a cikin nasa, kina tsotsa harshen nasa, kina fito da harshenki zuwa ki ja shi akan wuyan shi haka, ki sa harshenki kina ɗan wasa da shi, kina tafiya da shi ta wuyansa, kunne, kina zuwa ki.